Ni sunana Haruna Mai Kano, kuma ni tsohon ma'aikacin gidan tarihi ne. A yanzu ina zaune ne zaman kama a ce zaman kaina. Asalin wannan gida ga baki ɗaya shine gidan da ake cewa Gidan Makama, kuma asalinsa shine gidan Sarki Muhammadu Rumfa. Yana matsayin sarautar Makama aka gina masa wannan gida. Bayan ya zama sarki, sai ya gina fada ta yanzu. Nan kuma sai aka bar wa Makama na wannan lokaci, sai ya zama da duk Makama da aka naɗa a wannan gida yake zama. Shi yasa ake cewa gidan Gidan Makama. Can kuma gidan sai ya zama Gidan Rumfa. An kasa wannan gida kashi uku. Akwai ɓangaren da aka yi makarantar Gidan Makama Primary School. Akwai tsakiyar gidan inda shi hakimi Makama yake amfani da shi. Nan kuma inda muke tsaye yanzu shine gidan ajiyar kayan tarihi. Wannan gida, kamar yadda aka yi bayani, ya samu kimanin shekara 600 a yanzu ko sama da haka, tunda an gina shi tun ƙarni na 14 da 40 a kamar yadda aka rubuta a wannan hoto. Yana nuna maka yadda malaman ciskadi suke, masu yin bukka a wajen gari saboda karatu. Ga malamin nan a zaune, ga koraminsa. Korami shine inda yake saka alƙalaminsa bayan ya gama rubutu, sai ya zira shi a ciki. Ga kuma allo da yake amfani da shi wajen rubutu. Allo ana amfani da shi idan an yi karatu, ma'ana in an rubuta an karanta, sai a juya, sai a sake rubutawa, sai a karanta, sai a juya, sai kuma a wanke wannan na farko, sannan a sake rubutawa. Haka za a yi ta juyawa, ana ta juyawa har a gama haddace Ƙur'ani. Sannan sai a ajiye allo, sai a kawo takardu, sannan a rubuta. Idan an rubuta, an gama rubuta shi ga baki ɗaya tammi, to shine muke cewa mutum ya zama alaramma. Alaramma, sarki na garin sai ya bashi wannan buzu da carbi da tawada da kuma allo. Su ne a matsayin scholarship, tallafi irin na karatu. Shine wannan yadda aka ba tallafin karatu na shaidar mutum ya haddace Alƙur'ani. To idan mutum ya gama ta wannan ɓangare, sarki yakan ba shi shawara cewar ya koma wani ɓangare na ilimi. Wa'yansu sukan koma ilimin taurari, shine zodiac science, inda da shine suke yin lissafi na sanin adadin kwanan wata na shekara, lokacin noma, lokacin tafiya, duk ta hanyar wannan ilimi. Tebur na gaba shi kuma yana magana akan a jihadi na Shehu Usman Dan Fodiyo. Jihadi ba a yin sa kai tsaye sai da dokoki. Wannan su ne dokokin da Shehu Usman bin Fodiyo ya rubuta da hannunsa. Wannan rubutunsa ne, amma takardar aka faɗaɗa ta zama mai faɗi. Ga fassararsa nan da Turanci. Sai kuma hubbaran Shehu Mujaddadi Shehu Usman Dan Fodiyo. Bayan Shehu Usman ya rasu, inda aka binne shi, sunan gurin ana ce masa hubbare a cikin gidansa, shine nan. Okay. Muna da hoton kamar a ce Mai Tatsi ne. Gashi nan hoton Mai Tatsi ne. Ga Mai Tatsi ne. Wannan mutum shine wanda ya fara haddasa rikici irin na addini a ƙasar Kano a shekara ta 1980 a watan Disamba. Ga hotonsa nan, bayan ya mutu aka yi hoton. Ga sojoji nan a riƙe da gawarsa, ga shi nan shi kuma a tuɓe. An yi bayanin cewar saboda ƙarfin tsafi da sihiri irin nasa a wancan lokaci, lokacin da yake da rai, hotonsa kyamara ba ta ɗauka, na'urar ɗaukan hoto ba ta ɗaukan hotonsa, amma nan bayan ya mutu ne.
Ga matarsa ta farko, ga kuma matarsa ta biyu. Wannan ma nau'in irin rubuce-rubuce ne da aka samu a gidansa, wanda da shi ake amfani wajen yi wa mutane tsafe-tsafen da ake yi na ta amfani da jinin mutum a rubuta wa'insu abubuwa makamantan haka. Sai kuma hoto da aka yi na model na masallacin Juma'a na Kano. Shi ne aka gina shi da ɗan katako don a nuna misali na yadda tsohon ginin masallacin Juma'a na Kano yake. Akwai kuma ƙur'ani. Malam Ɗan Baballe wani mashahurin malami ne a nan Kano, shi ya rubuta wannan ƙur'ani da hannunsa bayan ya samu horo a ƙasar Maiduguri. Da ya dawo, sai Alhaji Sunusi Ɗantata ya karɓi kwafi ya kai Ingila, aka dinga biga irin wannan ƙur'ani domin a wadata shi, a samar da shi da yawa. Shi ne ake ce masa ƙur'ani mai belt ko ɗan London ko kuma na gidan Alasawa. To shi ne wannan kwafi. An fara buga wannan kwafi a 1960 kamar yadda aka yi bayani haka. Masha Allah. Asalin tarihin Kanawa, yadda Kanawa suka zo da yadda suke a yau. Hoton ɗakin, ƙofar ɗakin yana nuna maka yadda aka yi kasuwanci irin na da. Ga raƙuma nan, ga sahara nan, ga matafiyi nan yana tafiya da raƙuma a kan sahara saboda kasuwanci a wancan zamani. Idan muka shigo cikin ɗaki, put the light. Wannan shine allo na farko da yake bayanin tarihin ƙasar Kano. An yi bayanin cewar Kanawa na farko da suka zo, sun zo Kano neman dutsen Tama. Ba su samu dutsen nan ba sai a unguwar Dala. Don haka suka mai da unguwar Dala mazaunansu. A nan suka zauna, sai suka mai da dutsen Dala wajen bautar gunkinsu kafin zuwan addinin Musulunci. Duk shekara za su zo su kewaye dutsen, babu sutura a jikinsu. Shugabansu Barbushe zai hau kan dutsen ya yi magana da gunkinsu, sannan ya sakko ya gaya musu duk abin da zai faru a wannan lokaci. Suna cikin wannan bauta, sai wa'insu mutane daga ƙasar Daura suka zo suka mamaye su, suka yaƙe su, suka kakkama wa'insu, sannan kuma suka ƙone gunkinsu. Ƙarshen bautar Tsumburbura kenan. Amma fa su ma wa'annan mutane ba musulmi ba ne. A zamanin da, in ka fi ni ƙarfi, sai ka zo ka mamaye ni, sai in dawo ƙarƙashin ikonka. Shi ne aka ba da misali a nan. Ga Barbushe inda ya zama guguwa ya tashi ya ɓata. Ƙarshen bautar Tsumburbura kenan. Su yawa, ai su wayannan mutane an yi bayanin cewar su ne suka fara kafa sarauta a Kano ƙarƙashin jagorancin Bagauda. Sarki Bagauda ya fara mulkin Kano a shekara ta 999. Shekara ta 999 lokacin da Bagauda ya fara mulkin Kano kenan. Bagauda shi da zuri'arsa sai da suka zo kimanin shekara ta 1400, ma'ana kimanin shekara 500 kenan. Bayan gidan Bagauda sai kuma gidan Rumfa. Sarki Rumfa ya fara mulki a ƙarni na 14. Rumfa da shi da zuri'arsa sai da suka yi shekara 200, sai ƙarni na 16. Sannan Kutumbawa ko Kutumbi ya fara mulki shi ma da shi da zuri'arsa tun daga ƙarni na 16 sai da suka kai ƙarni na 18, su ma shekara 200. Idan ka haɗa jimlar shekaru Ya kai shekara 900. 500, 200, 200, 900. Sannan sai aka yi jihadi na Shehu Usmanu Ɗan Fodiyo a ƙarni na 18. Shine Fulani suka fara mulki a Kano ƙarƙashin Sarki Sulaimanu bin Abahama a ƙarni na 18. Sarki Sulaimanu ba Modibe ne, ma'ana ɗan Modibawa ne, ma'ana malamai ne. Shi shi kaɗai ne sarkin da ya sarauta ɓangaren Modibawa. Sannan kuma sai Sullubawa, Ibrahim Dabo, Sarkin Kano Ibrahim Dabo shi ne Sarkin Kano na biyu. Zuri'ar Sarkin Kano Ibrahim Dabo tun daga kansa har zuwa na yanzu sarki, su ne suke mulkin Kano. Kimanin shekara 200 su ma kenan. Tun daga kan Sulaimanu zuwa yau an samu kimanin shekara 200. Idan ka haɗa jimlar shekaru, an samu kimanin shekara 1100 ana mulki a Kano ta hanyar amfani da waɗannan gidaje: gidan Bagauda, gidan Rumfa, gidan Kutumfi, sai kuma gidan Fulani. Tarihi na kowace ƙasa ta duniya yana farawa ne daga lokacin da ɗan adam yake amfani da dutse. Malaman tarihi suna cewa wannan zamani Stone Age. Ɗan adam yana amfani da dutse wajen niƙa wani abu ko wasa wani abu ko kuma tashin wuta, da dutse yake amfani. Daga baya sai ɗan adam ya koma amfani da ƙarfe, shine ya koma Stone Age. Ya koma amfani da ƙarfe. Ga ziga-zigi, su ne jakunkunan da ake hura wuta da su idan za a yi ƙira. In za a fitar da ƙarfe daga cikin dutsen tama, idan an fitar da ƙarfen shi ake yin tasrifi, ake yin ƙira. Kaɗan daga cikin kayan ƙira sun haɗa da kayan farauta ko kayan maharba. Kayan farauta ko kuma kayan maharba. A cikin kayan maharba sun haɗa da kwari da baka. Kwari da baka sun haɗa da kuma wuƙar jifa wacce suke jifan dabbobi da ita. Sai kuma bindiga da kuma gurin da jakar ajiyar albarushi. Za ka ji ana cewa wane ya yi fitar burtu. Wata fuska ce suke ɗaurawa a kansu, da ita suke yaudarar dabbobin. Za su yi kamanceceniya da dabbobin ta hanyar amfani da wannan fuska. Ga ƙahonhuna nan guda biyu, ga hanci nan, ga ido nan. Idan suka ɗora shi a ka, suka ajiye ƙafafuwansu da hannayensu, za su zama kamar dabbobin ne 'yan uwansu. To ta haka dabbobin sai su matso kusa da su, da haka suke yaudarar su wajen yin farauta. Shi ne misali. Ga kuma jakar da suke zuba ɗan magungunansu da kuma rigar mafarauta ko kuma rigar maharba wacce ake ɗinke ta da layoyi masu aiki daban-daban. Ga ta nan. Akwai kayan noma, yana ɗaya daga cikin kayan ƙira. Daga ƙira ake samun kayan noma wanda suka haɗa da garma mai buɗaɗɗen baki, ga kuma garma mai rufaffen baki. Ga fartanya wacce ake yin ƙananan kunya da ita, ga kuma gizago. Gizago shine wanda masu sassaƙa suke amfani da shi, ko kuma masu ɗiban magunguna irin na gargajiya. Sai kuma garman shanu. Gata. Za a ɗaure sa a nan, sai i dinga ja, mutum kuma zai riƙe ƙarshen hannun wannan. Bismillah. A ci gaba da kayan da ake ƙerawa sun haɗa da kayan yaƙi. Kayan yaƙi. Akwai rigar ƙarfe wacce ake sa ta ta kare ƙirjin mutum wajen yaƙi. Akwai mashi da wuƙa, sai kuma hular ƙarfe. Wannan kaya ƙira ce irin ta Hausawa, domin in ka kalli ƙarfen ya yi daidai da ƙarfen da ake ƙyamare na ƙofofin gari da shi. Bahaushe daga baya Turawa suka kawo masa rigar da ake ce mata silike, ga ta nan.
Silke. Silke ba ƙirar Hausawa ba ce. Silke ba ƙirar Hausawa ba ce. Turawa su suka fara shigo da silke. Kamar yadda bayani ya zo a nan, tun ƙarni na 15 Turawa suka fara kawo silke ƙasar Hausa. Ga samfur ɗinta. Har zuwa zamanin Sarki Kana Jeji. Ga wuƙa nan, ga takobi, ga garkuwa. Kayan yaƙi. Daga kayan yaƙi sai kuma kayan sarauta. Kayan sarauta. Kayan sarauta sun haɗa da figini. Figini shine maficin da ake wa sarki firfita. Figini ana yin sa da fata, a yi masa ado da gashin jimina wanda aka rina. Sunan sarautar mai yi wa sarki firfita figinin sarki. Kakaki shi ake busawa a sanar da mutane cewar ga sarki nan ya fito. Shi ne kakaki. Ba a busawa kowa sai sarki. Takalmin figini shi ma takalmi ne na fata, amma an yi masa ado da gashin jimina wanda ba a rina ba. Banda sarki shi ma ba wanda yake sa shi. Ko ɗan sarki baya sawa sai ya zama sarki a bisa al'ada. Ga kuma sambatsai na fata shi ma wanda akan yi masa mai ado, shi ma takalma ne na sarakai ko na masarauta. Wannan yana nuna maka cewar kowane basarake zai iya sa wannan, amma wannan sai sarki. Rawani, duk wanda kaga ya yi rawani, ya yi kunnuwa guda biyu, to sarki ne ko kuma ɗan sarki. Shi ne shaidar. Wannan gabaki ɗayansu su ake cewa kayan sarauta. Kayan sarauta. Daga kayan sarauta sai kayan isar da saƙo. A zamanin da idan za a kirawo mutane, kuge shi ake bugawa. Da kuge ake kiran mutane, da kuge ake yin shela. Shi ne wannan. Algaita a gidajen sarakuna ake busa ta. Algaita. Daga algaita muna kuma da sarewa, ita kuma ta Fulani ce. Fulani su suke busa sarewa. Gata sai Fulani. Molo. Molo kayan kiɗa ne na 'yan bariki a zamanin da. Kayan kiɗa ne na 'yan bariki a zamanin da. Sannan kuma garaya. Garaya shi ma kayan kiɗa ne na masu bori a zamanin da. Kayan kiɗa ne na masu bori. Dukkaninsu kayan isar da saƙo ne. Kayan isar da saƙo. Sai kuma ganguna wanda suka haɗa da tambari. Tambari sai sarki, ba a buga wa kowa sai sarki. Sai kalangu. Kalangu ana amfani da shi idan za a yi biki tare da kuntuku ko kuma kuntukuru, shi ne wancan ƙaramin. Sai gangar kiɗan noma, ana ce mata duman girki, ga ta nan. Su ma nau'in kayan kaɗe-kaɗe ne a ƙasar Hausa. Muna kuma da gangar tsaye. Gangar tsaye ba ta Hausawa ba ce, shi yasa aka sa maka samfur, ga na Hausawa ga kuma na wanda ba Hausawa ba. Bayan wannan teburi muna kuma da kayan teburin da yake magana akan kuɗaɗen Najeriya ko kuma kuɗaɗen da aka yi amfani da su a arewacin Najeriya da kuma kudancin Najeriya. Misali, muna da munduwa, ga ta nan. Wannan bangil da ka gani shi ake ce masa munduwa. Akwai shi da ɗaiɗai, akwai shi kuma a haɗe bunch, ga shi nan. Misali kamar ka ce naira 1, naira 20. To dukkan wayannan kuɗaɗe da ka gani har zuwan Turawan da Turawa suka zo su aka yi amfani da su. Turawan Portuguese ɗin nan da kaji ana faɗa sun yi amfani da waɗannan kuɗaɗe wajen sayan bayi. Mundaye ɗin da kake gani. Daga baya ne kuma suka kawo mana nau'in kuɗaɗensu. Har ma a wancan zamani za ka ji tsofaffi suna cewa, "Ai ƙarfe 3 na sayi wannan." To kaga kuɗin ƙarfen, kaga ƙarfen. Wannan shine kuɗin ƙarfe, wannan kuma shine munduwa. Sannan kuma ka ji an ce wuri na gugar wuri. To ga wuri, wannan farin wuri shine wannan cowries. Wannan su ne nau'in kuɗaɗe da aka yi amfani da su. Kuma kar ka manta, a jikin kuɗi namu na Najeriya yau, ka duba ₦100, za ka ga wannan munduwar an ɗauki wannan wurin an saka a jiki, shine kamar logo na Central Bank. Kaga ya nuna maka shaidar an yi amfani da su a zamanin da a matsayin kuɗi. Daga baya Turawa sai suka kawo nau'in kuɗi na takarda da kuma kwabbai da silalla, kwabo mai ƙofa da 100 da taro da sisi da silai har ma da dala. Dala kwabo 25, silai kwabo 10, sisi kwabo 5, taro kwabo 2 da 100 ko kuma kwabo 3. Sannan kuma akwai 100, shine rabin kwabo, sannan kuma kwabo. A taƙaice waɗannan su ne kashe-kashen nau'in kuɗaɗen da ake da su na ƙarfe. Sai kuma silai 5, ga ta nan na takarda. Amma duk kafin waɗannan akwai fan da Turawa suka kawo. Gashi nan an rubuta fam 1, fam, fam, fam. Dalili, saboda Turawan mulkin mallakar ƙasar Ingila su suka mallaki Najeriya. Shi yasa Najeriya take amfani da sunan kuɗinsu a matsayin pounds ko kuma fan da Hausa. Bayan Najeriya ta samu 'yancin kai a shekara 1973, sai aka daina amfani da fan, sai aka koma naira. Gashi nan naira, naira da kwabo, sabon kuɗi, sabon kuɗin Najeriya. To su ne wa'annan, su ne nan. Har kuma aka zo aka dinga cancanta su suka koma ƙarfe. Ga su nan, kwabo, sisi, silai, ga dala nan. Idan ka ɗaga kanka, ga nau'in yadda ake yin rufi a gidajen sarakai. Shi ake kira ɗaurin guga. Nau'in rufi ne da akan yi a gidajen sarakuna a zamanin da. Duk gidan da kaga an yi wa wannan rufi, to ana nuna maka cewar wannan gida gidan sarauta ne. Wannan gida gidan sarauta ne. Duk yadda ka kai da mallakar dukiya a wancan zamani, idan kai ba masarauci ba ne, yana ɗaya daga cikin al'ada cewar ba a yarda ka yi rufin gidanka irin wannan ba. Kamar yadda na yi muka bayani a baya, Turawa sun zo Kano a shekara ta 1903. Lokacin da suka zo Kano, sun iske cewar ƙofofin Kano ga baki ɗaya a rufe suke. Sun zo 2 ga wata, 2 ga watan 2, amma ba su samu damar shiga Kano ba sai 3 ga watan 2, inda suka kewaye garin suna fareti. Sakamakon hazo ya rufe garin, ga alamar ganuwar nan. Suka bi ƙofofin Kano suna harbi da bindiga, ƙananan bindigu. Ba su karya da ƙananan bindigu ba sai da suka yi amfani da igwa,